Wanda suka yi mubaya da Muhammadu suna ganin da Muhammadu suka yi, to ba da shi suka yi ba, da Allah suke yi. Ga dai hannunsu, yadda Allah ya fauka addinin, ga dai hannun Muhammadu ne saman su, saman nasu hannaye, amma an ce ai saman hannun Allah ne saman nasu. Nan Allah na son ya nuna maka cewa ya narkar da Muhammadu a cikin kansa. Kun gane? Saboda me ya kaka? Duk wannan muhabba ce fa, duk wannan soyayya ce. Duk wannan soyayya ce ta kawo haka. In ba soyayya ba, to Allah ba zai narkar da wani abu a cikin kansa ba, ko ya narkar da kansa a cikin wani abu ba, face da soyayya. To saboda haka soyayya ita ce tushen komai, ita ce tushen komai. Dalilin soyayya aka halicci duniya da lahira, sama da ƙasa, wuta da aljanna, sannan hatta da ƙiyayya, saboda soyayya ne aka halicci ƙiyayya. Don in ba don soyayya ba ma ba za a halicci ƙiyayya ba. To saboda haka komai na duniya an halicce shi ne domin soyayya. Kuma su kuma bayan Allah da suka zo sai suka ɗora mu akan muhabba. Wata bi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar wanda ya koma zuwa gare ni, wanda kaga ya koma hanya ta, ya kama hanya ta saboda soyayya, to ka bi shi, ka makale masa, sai ka samu kai ma hanyar da zaka zo wurina. To saboda haka da muhabba ne ake samun komai, kuma su a manyanmu sun shayar da mu wannan ƙwayar ta muhabba. Su manyanmu abin suke nuna mana kullum, wannan ranar da wannan hilin yau na masoya ne. Kuma tun daga shugabanninmu, Shehu Habib Birnin Kudu ya yi, radiyallahu ta'ala anhu, ya yi nashi taron na masoya duk shekara, kuma daidai wannan wata yana irin wannan taron gari gari, ƙasa ƙasa ma duk masoya suna yi. Saboda in kana so ka ga inda ake soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka zo gidan 'yan Tijjanawa, Faila Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, nan ne zaka samu haƙiƙa ne da ake soyayya ta manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Allah ya ƙara mana soyayya. Sayyidi Sulaimana da mataimakansa, 'yan uwa masoya, Sayyidi Jamilu, Sayyidi Misbah, ga Sayyidi Babangida da sauran waɗanda ma ba su nan wajen. To Ubangiji Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa tafiyar da wannan da'irar tamu ta masoya da kuma sauran waɗannan matan waɗanda suka tsaya su ma tsayin daka suna taimaka muku, domin tafiyar ta mata da maza ce.
Amin.
Ba wata tafiya da ake tun daga shari'a har haƙiƙa har muhabba dole sai da mata da maza. Saudiya ma mata na zuwa, maza na zuwa. Sallan juma'a maza na zuwa, mata na zuwa. Ilimi maza da mata suna nema. Zikiri mata da maza suna nema. Matsayi guda 10 ne Allah ya faɗe su a cikin Qur'ani, tun daga innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati har zuwa zakirina la kasira wa zakirati. To saboda lokacin matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana kusa da shi, sai take cewa, "Ya Rasulullah, mun mata mi muka yi? Duk abin da za a ce dai a ce maza, a ce maza, ba a ce mata ba." Shine nan take Allah ya saukar da aya, don annabi la yantiqu anil hawa ne, baya furci da son zuciya, sai shiru. Sai can sai ga kawai ga aya na sauka, ga aya na sauka. To mata mu ma an ba mu garanti babba da babbar certificate akan duk abin da maza za su yi na alhairi, kan mu bari a wuce mu baya. Idan mata maza suna siyasa, mace ma ta fito tana takara, to me zai hana idan namiji na zikiri mace ta yi zikiri, idan namiji ya azumi mace ta yi azumi, in yayi sallah ta yi sallah, in yayi zakka ta yi zakka, duk aikin alhairin da zai yi, in zai yi maulidi ita ma ta yi maulidi. To saboda me yasa wa'ancan mazan da suke siyasa suke gogayya da maza, su ba a kange su ba? Saboda ba aikin Allah ba ne. To amma in dai aikin Allah ne, dole sai an haɗu da cece kuce. Dubi matar wani, ita ma maulidi za ta yi. Yaushe mace ka maulidi? Wani gari ne na je, sai da aka kira ni garin, na je garin nan ruwa, muka shiga cikin ruwa, muka je muka wahala. Ashe wai garin an gayyace ne kawai saboda in zo in faɗa ma mutanen garin su san cewa mata ma na iya maulidi. Wai ba su yarda da maulidin mata ba. Suna maulidin mata an sake ma mata kaɗai suna aikin su da sauransu. Shehu Ɗahiru radiyallahu ta'ala anhu yake cewa duk lokacin da mata suka taso za su yi aikin alheri, ku zage, ku zage, ku kama, ku jajirce sosai, kuma za ku taimaka musu a cikin aikin da na alheri, da yara masu tasowa da mata. Saboda akwai abin da mace in an zo yi na aikin Allah ba za ta iya yi ba, kuma za ku taimaka musu. In ba ku taimaka musu ba, Shehu Ɗahiru ya ce sai Allah ya taimake su. Dama kuma shine mai taimako, kai kawai dai za ka shiga cikin lamarin.